Mubtadi'u, abinda ake mu'amalantar 'yan biɗa da shi. Tahrumu ziyaratul mubtadi'u wa majalisatahu, haramun ne ziyarar ɗan biɗa da kuma zama majalisa guda tare da shi. Wannan gingime min malami ne na biɗa, duk dalilai da hujjoji da ilimi yana da, amma biɗa ke don wasu manuhohi ne na rayuwa, to ba a ziyarar irin shi. Kuma wanda duk aka san ɗan biɗa ne da ilimi, ala basira yake biɗar, ba a zama majalisa guda da shi. 'Yan biɗa ba su kawo majalisa kaje kana zama cikin su, ba ku kawo majalisa ɗan biɗa rinka zama cikin ku, ba a yi. In dai ka zo mu gaisa, ka ga wanda ake son gani ka tafiya. In na zo mu gaisa, in ga wanda nake son gani in tafiya. Ban zama cikin ku, ba ka zama cikin mu. Kaji haka ake mu'amalantar su. Illa ala wajhin nasiha, sai fa akan huskan nasiha. In har zaka tafi ne wurin su, to ya zan nasiha zaka yi, wal inkari alaihi, da kuma yi mai inkarin bid'ar da yake yi. In ka je ne domin mishi nasiha ko yi mai inkarin biɗa da yake yi, to wannan jaza, ya halatta ka je ka zauna tare da shi ko ya zo ya zauna a wurinka. Li'anna ma abin nan mukhalafatahu, abin nan mukhalaqatuhu tu'athiru ala mukhalatatihi sharrin, mukhalatatihi sharran, domin cakuduwa da ɗan biɗa, garwaya da shi, to wannan yana tasiri akan me? Sharri. Ka mu'amalanci sharri, ka garwaye da sharri. Watun shiru adawatahu ila gairihi, kuma wannan yana abin nan, yana abin nan, yana yada, tunshiru adawatahu ila gairihi, adawar shi ga wani ne, to za ta rinka yaɗuwa, zai rinka yada adawa ta ga wani wanda bai yin biɗa ne. Don me? A to ai in ya ga okay, to ana nan ana taro ana kaza, to duk wanda yake zuwa ya bi abin da yake yi, to sai wannan ya zama mi? Ya zama makiyin shi. Don haka mala ya ce wa yajibu tahdhiru minhum, wajibi ne mutane su yi hattara da yan biɗa, wa min sharrihim, da kuma sharrin su, idza lam yakun al akhazu ala aidihim, in har ba a kame hannuwansu ba daga yin biɗa din, ma'ana in har ba a hana su ba, to mutum ya kiyaye kai ne daga sharrin su. Wa man'ihim min muzawalatil biɗi, da kuma hana su daga muzawala ta ita biɗa din, wato bunƙasa ta da haɓaka ta. Wa illa fa innahu yajibu ala ulama'il muslimin, ya ce to in ma wannan, in ma ba haka din ba, to wajibi ne ma akan malaman musulmai ko malaman musulunci da malamai musulmai, wa wulati umurihim, da jagororin musulmai, shugabannin musulmai, man'ul biɗi, a hana bid'o'i. Wajibi ne malamai duk abin da yake biɗa ne su rinka karantar da mutane da yin wa'azi da gargaɗi, su hana wannan. Haka ma masu mulki waɗanda yuka da nama yake hannunsu, su wajibi ne su rinka hana bid'o'i, suna kakkashe su. To yanzu raya su ake. Wal akhazu ala aidil mubtadi'a, da kuma kame hannun yan biɗa, ma'ana da hana su yin bid'o'i. Wa rada'ihim an sharrihim, da kuma tsawatar su akan sharrin su da suke, saboda biɗa sharri ce, a tsawace su. Li'anna khatara abinna, li'anna khatarahum ala al-islami shadidun, malace domin hadarin yan biɗa ga addinin musulunci wallahi mai tsanani ne. Summa innahu yajibu an yu'lama anna diwalal kufri, sannan yadda abin yake wajibi ne a sani lallai dauloli na kafirci, dauloli na kafirci, manya-manyan ƙasashen kafirci, to a tushajji'ul mubtadi'a ala nashri bid'atihim, suna caza 'yan biɗa akan yada bid'o'insu, suna cima su, suna caza su. Wa tusa'iduhum ala zalika bi shatta turuq, kuma suna taimaka musu ala zalika akan bid'arsu, bi shatta turuq, da hanyoyi, ta hanyoyi mabambanta. Li'anna fi zalika alqada'a ala al-islam, domin a cikin yaduwar biɗa da bunƙasarta da bayyanarta da yin ƙarfinta, to akwai me? Akwai karewa da musulunci, za a kashe musulunci. Wa tashwihi Suratihi, da kuma bice sifa ɗin ta musulunci tabbatatta. To shi yasa suke wannan. Kaji abin da malai ya faɗa? Shi ya san abin da ke tafiya. Manya-manyan malamai ne na duniya. Kusan in ka ce malaman da aka sani a duniya zahiri, ɗaya, biyu, uku bai hita cikinsu. In baka ce mai na ɗaya ba, to za ka ce mai na biyu, in baka ce na biyu, za ka ce na uku. To suna sane da abin da ake yi. Suna taimaka ma ƙungiyoyin bidiyo'i daban-daban akan bidiyoyinsu. Kai in baka sani ba, su manyan shugabannin na bidiyo'i manya na duniya, abin na shiga hannunsu. Dauloli na kafirci suna wannan. Ƙasashen kafirci manya, kace irin su America, kace irin su Ingila, kace irin su Faransa, kace irin su Jamus, kace irin su kaza, suna wannan. Suna da taimako na musamman da suke yi ma jagororin bid'a na duniya. Saboda mi? Yaɗa bid'a da bunƙasa ta. Sun san in ana wannan, to za a ƙare da musulunci, shikenan. In ji wa Salih Fawzan, wannan babban malamin duniya ne, yana nan zaman ne Saudiya, bai mutu ba, yan baban la'asar ya rasu zuwa yanzu, yana nan da ran shi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Sai malai ce nas'alullah azza wa jalla, muna roƙon Allah mai girma da buwaya, an yansura dinahu, ya taimaki addinin shi, wa yu'li kalimata, ya ɗaukaka kalmar shi, tauhidi kenan, wa yakhzula a'da'a, ya tabar da maƙiyan addini. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya yi tsira da aminci ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa da abokansa, aminci mai yawa. To alhamdulillah, littafi ya ƙare. Bai haƙuri mun ƙara saboda wannan shahin guda da ya rage mana, in mun ce mu aje shi jibi, to mun zo jibi, mun zo wani sati, rabin lokaci ɗaya za mu ci sai ya ƙare. To shi yasa mun kasa shi. Sannan gaɓoɓin da muka cimma gaɓoɓi ne masu buƙatar bayani. Matsalar abin da ya shafi matsalolin mutuwa da menene da menene, shi ya sanam masu yin na'am. Ya wannan yake ce masu yin sabon gida su ce aje a sauke Qur'ani, ko a buɗe shago a ce aje a sauke Qur'ani. Ga ƙari, wani ma ya samu ofis sai ya ja malamai ce aje a sauke Qur'ani. Ya wannan yake? Bid'a. Mu riƙe ɗaya formula: duk wani abu na a tara jama'a, ni in tara mutane in ce a zo a soke min Qur'ani kan wata matsala tawu ta kau, ko wata buƙata tawu ta biya, ko wata musiba da atahi a kare ni, ko wani farin ciki da ya same ni, in tara mutane su soke min Qur'ani in biya su, ko haka ɗai su taru su soke min ba tare da na biya su ba, dan ƴan uwana ne ko abokaina na arziki, bid'a ne, ba a yin wannan addinin musulunci, ba a yi. Ni in ina da buƙata, to ni zan karanta Qur'ani, ni sai in soke Qur'ani, sai in yi tawassuli da shi, in yi kamun kafa da shi wurin Allah, ya Allah kaza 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 kaza. Kaji ɗaya, in tsari nike nema, in kaza nike nema, abinda ake yi ke. To mi za a yi an gina sabon gida? Manzon Allah ya faɗa malam, ba wani abu ba ne. Sadda kun kai fakin kai da iyalanka za a shiga sabon gidan, ka gaya ma matanka da ɗiya manya, duk wanda an ka shiga gida an ka aje ka, duk wanda zai zo na ya ce bismillah, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Haka manzo Allah ya faɗa. Har ku tashi ku bar wannan gidan, ba abin da zai cutar da ku. Kowane masauki, mota ce ta ɓaci a daji, wurin zama ne zaka zo na majalisa, ofis, duk inda zaka zo na, bismillah, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, ka zauna da sunan Allah, ina neman tsarin Allah da kalmomi ne cikakki daga sharrin duk abin da ya halitta. Shikenan, yan adam ne, aljannu ne, kwari ne, dabbobi ne, do an kare. Yana cikin zikirin da ake ma safe da yamma. In kayi da safe so uku, ba abin da zai cutar da kai. In kayi da yamma so uku, ba abin da zai cutar da kai. Kwanci za haka ake yi. To shi ake yi a sabon gida. Haka manzon Allah ya faɗa, duk wanda zai sauka wani masauki dindindin ne, yanzu za a tashi an jima, ka faɗi wannan, ba abin da zai cutar da kai. Ko wata musiba za ta same ka, za ta zo da sauƙi. Kaji ɗaya. Na biyu, in gidan ana ba da tsoro, Kamin ku tare, wani ɗan uwanka ya taɓa kwana, ko wani ɗanka, ko kai ka taɓa kwanan rana ciki, ko tana da ka kwana, sai ka ji tsoro ake badawa. To Qur'ani ake karatu wannan. Ka je cikin gida ka karanta Suratul Baqara. Ka je gidan, hilin gidan, ka yi alwala, ka yi shimfiɗa, ka soke Bakara, ko ka sa ɗanka ya soke Bakara, duka ku ne gidan ne, ko mata ta soke Bakara, amma dai baka kiran kowa. Bakara ake yi. Baka yi soke, ka yi playing a MP3 naka ko MP4, ka kunna Bakara a gida. Haka ake yi. To shaidanun da a ciki za su fita. In ka shigo ciki ka je har yanzu da saura, lallai hilin gida baka taba ji tsoro ba, amma cikin ɗaki kana jin kan kwano kaza. Okay, ko ana shigowa yaran ka na faɗin cikin ɗakuna ana ba su tsoro ko kaza. Wata maiya ce, wani maye ne, wani shaidani ne ya barin ku haɗi. To nan sai ka bi ɗakuna a rinka playing Suratul Baqara. Duk bayan kwana 3 a kunna Suratul Baqara cikin ɗakunan gidan da falullukan. Duk bayan kwana 3 a kunna Baqara a hilin gidan ko ka karanta. Sannan yaran, addu'a na nan da ake ma yara safe da yamma, shedani ya taho ya ji yadda za a yi, maye ya kama asiri ne ya tono. Haka ake yi, haka ake yi. In ya gagare ka, ka je ka samu malaman sunna ko ɗalibai. Akwai addu'ar da ake yi a ruwa a gargaɗi shaidani, duk wanda a gida ya fita kwana 3. In sun ki, akwai addu'ar da ake a sa a ruwa a marmasa gaba ɗaya zagayen gida, wallahi duk aljanin da a cikin nan ya mutu. Amma ba a yi sayan wannan don su kwashe. Ok, dukkan abin da ake kangara ko ka samu malamin sunna ko ɗalibi, akwai addu'ar da ake yi, tana nan cikin Wiqayatul abin nan Insan minal jinni wa shayatin. Amma ba a zuwa kai tsaye a yi kisan kai, ba a yi. Ka yi wannan, ka ce wa'inda a cikin su ta ka haɗa su da kai komai yaƙi. To a karanta dai a sa ruwa duk katangar gida gaba ɗaya gida a zagaye a marmasa. Wala duk aljanin da a cikin kare da matsala ce, wanda duk abba ya laɓe an kare da matsala ce, shikenan urmumus. Saura kuma ba su zuwa, sun ga abin da ya faru da yawansu, babu mai kawo ma attack. Za su ce da man sun yi kaza, mu mun kwashi kanmu, wane ke fita, shikenan an kare. Ba a soke Qur'ani cikin sabon gida, bidiya, wala aljannu ba su fita. Kaji sannan ka bar biyan gidanka da kiɗi da waƙa. Ko an yi wannan, in dai ana sauraron kiɗi da waƙa gidanka, aljannu za su dawo. In akwai hotuna enlargement a falon ka, aljannu za su dawo, shedannun ka faɗa ma kowa za su shigo gidanka, ba su fita. Mala'ikun rahama su ma ba su shiga. A bar cashewa gidanka, a bar raƙashewa, ya zama Qur'ani ke tashi, sauraron wa'azi, kallon tashoshi na musulunci. Ko FM ake saurara gidanka, an ce a shakata da wannan, ka shaƙe. Duk shi ne matsalolin sa gidajenmu ake ta ba da tsoro. Mata abu ya gagara, iya zama lafiya ya gagara, kai ma zaman ka lafiya gidanka ya gagara, wani ma sai ya sai da gida ya gudu. Don me? Baka san abin da ake ba, bidiya kawai kai kaka wanda kake tarawa yan bidiya ne, yan a ci a wace ne kawai. To abin da ake yi ke. To ofis ba ma batun wannan, shi ofis kawai ko shagon ka ba kaza an buɗe, eh, kasuwa za ka je shiga da addu'ar da an ka ce ana shiga. Shikenan da ka shiga, bismillah, uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. In wannan ba ke je ofis a ta damun kazahi, ba ka jin daɗi, shago kaza, ok, sihiri an kama ka, iske malaman sunna da ɗaliban sunna za a walwale shi, za ka koma garau. An yi ma sihiri ne, kakka zo na shagon ko kakka zo na ofis, iske malaman sunna za a walwale ma sihiri yadda shari'a ta ce ai, za ka zauna garau. Kuma ko an yi, za a baka abin da zai tsare ka daga gare shi. In mai shi ya matsa sihirin zai riba, sai ya kan mai ko ya kama uba ne ko ya canya uwar shi. Na'am, alaikum salam. Wa alaikum salam. Matsalar ta'aziyya. Na'am. Ya samu ja'iz, ya halatta, amma dai ba shi ya kamata yi. Da yanzu in na te ta'aziyya, to wajen wa na te? Yan uwan mamaci. Kuma abin da a ta'aziyya da mallallashin mutum da ba shi hankuri kan abin da ya same shi. To kaga yanzu bai shahi mamaci ba, shi abin da ne ta faɗi da shi mamaci mun kare da ya mai addu'a wurin sallah, can makabarta mai addu'a. To yanzu da na zo, to yanzu wajen wanda an kai marasuwa ne, yanzu abin da ya shafe ni ni da su shi zan yi. Su ɗaya zan lallasa da annabi ke yi. Shi ake yi, wani ashe babu wani a ce to ku yi haƙuri. Daman duk abin da Allah ya karɓa nashi, abin da duk ya amsa nashi ne. Don daman wanda ya rasu ai na Allah ne. Wayanda aka haihuwa yanzu su ma na Allah ne, shi ya ba da, wanda ya amshe nasu. Ku yi haƙuri, ku nemi lada wurin Allah.
To in mutum ya ƙara cewa Allah ya ji kanshi, ya mai rahama, ya kaza, to jaiz, ya halatta, amma ba shi an ka so yayi ba. Eh, ga abin da aka samu mutum ya wannan ya halatta, jaizun, ya halatta. Yawa, Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.